Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Ba tare da ɓata lokaci ba, a halin yanzu muna tare da wani babban bako wanda sananne ne a nan cikin garin Kano a nahiyar Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Danfas, wanda yake a nan birnin Kanon Dabo ta tarayyar Najeriya. Ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da aiki.
To, a gurguje masu kallon mu, ranka daɗe, za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu shiga cikin wannan shiri.
To, alhamdulillahi, ni Alhaji Gambo Muhammadu Abdullahi Ɗan Saran Kano. An haife ni a unguwar Bakin Ruwa, ƙaramar hukumar Dala, cikin birnin Kano da kewaye. Na yi karatu na a hannun mahaifina, na zo na yi ilimin manya a Shahuci, na shiga kasuwanci, mahaifiyata ta koya min kasuwanci. Daga nan kuma har na koma mahaifina shi ya koya min kasuwanci. Kuma ga yadda Allah ya yi da mu yau, alhamdulillah.
To, a Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi masani ne a kan harkokin yau da kullum, masani ne a kan harkokin al'umma, kuma ɗan kasuwa basarake a nan cikin birnin Kanon Dabo. To, ranka daɗe, a gurguje za mu tafi cikin wannan shiri yakan tsokaci musamman kan yadda halayya ta ƙasar Najeriya musamman take ciki a halin yanzu, da kuma irin yadda al'ummar Najeriya suke ya za su yi wajen ganin sun samu shugabanni na gari domin siyasa ta gaba. Ya kake ganin wannan tafiya ta wannan ƙarni?
To, tafiya ta wannan ƙarni ga dai ana yin ta da daɗi ba daɗi, yin ta ake muna ganta, amma ba za mu fasa ba da shawarwarinmu ba na wajen gogewarmu da ƙwarewarmu da kasuwancinmu da masana'antunmu da ya shiga cikin wani irin wadi. Don haka muna ganin cewar dole mu sa baki a kai domin ko Allah zai karɓi addu'armu a kawo gyara. To, amma har da haka dai muna ganin dai da gwamnatin ba ta jin shawarwari, ba ta tunanin da shawarwari. Ya kamata dai gwamnati ta tsaya ta juyo da hankalinta akan kasuwanci da masana'antu. Ba wata ƙasa a duniya za ta zauna da tattalin arzikin ƙasarta ba tare da kasuwanci da masana'antu ba. Don haka muke ba da shawararmu duk yadda za a yi da irin wannan kashe-kashen kuɗin tiriliyoyi da ake kashewa, a ce an buɗe masana'antunmu da kasuwancinmu da haɓaka da tsaro, da duk ƙasa ba ta kai halin da ake ciki ba.
Ikon Allah.
Don haka muna ganin cewa durƙushewar ƙasarmu ita ce ta sanadiyar manyan ayyuka da ake na tiriliyoyi ba tare da talaka ya gani a ƙasa, 'yan kasuwa sun gani a ƙasa ba. Don haka muna ganin cewa ya kamata gwamnati ta tsaya ta kula da abin da karya tattalin arzikin ƙasarmu da kuma haddasa wannan rashin tsaro da ke faruwa. Ba a taɓa zaman lafiya da talauci a duniya ba. Ba wata ƙasa za ta zauna talauci ta ce za ta zauna lafiya. Don haka muna ganin cewa ya kamata a hankaltar da irin yadda masana'antunmu suke a garkame, musamman na arewa. Ba a NTL, ba Arewa Textile, ba Panther Textile, ba North Textile, ba Kaduna Textile, babu ba ɗan Hoto Textile, ba ɗan Zamfara Textile.
Wato duk wasu kamfuna
Duk wasu kamfanuka a rufe suke ruf. Ba a tunanin ya za a yi a samar da aikin nan. Kuma in ka duba ka gani duk inda masifa take yawa a yanzu, za ga rashin kasuwanci da masana'antu ne ke haddabar su.
Da kasuwanci da masana'antu duk ai da akwai ma'adana ake ba a rigimar. Sannan kowa ina da abin yinsa. Amma an garkama masana'antu, kasuwanci. Yanzu mutumin Katsina ina tsoron ya zo Kano, mutumin Kano ina tsoron ya je Kaduna, mutumin Kaduna ina tsoron ya je Abuja. To ina za a zauna lafiya? Zamfara ba lafiya, Sokoto ba lafiya, ko Niger ba lafiya. Duk ƙasashenmu na arewa da duk wannan tashe-tashe hankali na mara a kudu haka ana OPC a fere-fere, ƙungiyoyi daban-daban sun yi su, sun kwaci kansu. Duk masana'antunmu na Sharaɗa, Challawa, Bompai duk sun koma Anambra da Imo da Ogun da Osun da Ibadan da sauran da Lagos. Saboda haka mu shugabanninmu ya kamata su gani cewa mai yake kawo mana fitintunu na talauci ne. Saboda haka ya kamata a buɗe mana masana'antunmu a gani za a zauna lafiya ko ba a zauna lafiya ba. Amma mutane, shugabanni su dinga garkama bankunoni, duk bankunan duk arewa nan ba mu da wani banki cikakku guda biyu ko uku.
To Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. A matsayinku na masana harkokin yau da kullum, musamman na wannan ƙasa ta Najeriya, da kuma yanda wannan lamari ya hauhawa, mutane suna buƙatar abin da zai kawo masu rangwame. A ganinka da kimiyya da tunaninka, menene mafitar ire-iren wannan abubuwa musamman a wannan lokaci?
Mafita, ga jam'iyyu sun fito, da 'yan takarkaru sun fito. Saboda haka mun ga yadda muka zaɓi tsoho, ga kuma wasu tsofaffin nan sun kuma fito. Kada mu yarda mu zaɓi tsofaffin nan, domin ba sa iya zuwa kan aikin da aka bayar, ba sa zuwa buɗe aikin da aka yi, ba sa zuwa security su gano mai ake ciki. Ai akwai shugaban ƙasar da yake fita ya ga har fagen daga yana fita, amma in ba ka da ƙarfi, ba ka tsufa ya maka yawa, ina za ka iya taɓuka komai?
Wato fagen daga ta wato yaƙi ko kuma abubuwan
Ta irin wannan ta irin wannan abubuwan da aka dinga yi. An san cewar in da ƙarfi da ƙarfin da ke da za a haɗa ƙarfi da ƙarfi, za a tanadi a magance matsaloli da yawa. Amma ka zo ka ɗauki tsoho, ga jam'iyyar nan duk sun ɗebi tsofaffi banda guda ɗaya, NNPP, ita ce kawai ta zaɓi matashi mai ƙarfi a jika, wanda kuma yake da kishin Najeriya, kuma wanda yake yayi an gani, shine Kwankwaso.
To Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi, ga ka dattijo, kuma kana ba da shawarar cewa kada a zaɓi tsoho. To menene aibu?
Aibun saboda ba za su iya lura da abubuwan da ya kamata su gani don magance abubuwan matsalar cikin gida, tattalin arzikin ƙasa, security, wanda ba su iya kula da su ba. Sai abin da aka zo musu a tebur, in sun shiga gida daga ofis sun tafi, ba inda za su je. To mai jini a jika kuwa da kansa da dinga waiwaye, ina kirawo, ina jin amsa kirawo, ina sauraron kafofin watsa labarai, ina ɗaukan shawarwari da kuma kiran yadda za a sake shawarwarin da yadda za a tafi da ƙasa, da yadda za a tafi da tattalin arzikin ƙasa, da yadda za a tafi da tsaron ƙasa, da yadda dukkanin abin da ya damu a duniya wanda talaka zai ji shi ya ji daɗi. Ai da tubin inda da ƙarfin jiki irin wannan ba ta faruwa. Amma rashin ƙarfin jiki na kumari da ƙaimi shi yakan hana shugabanni su tattara isu isu tsofaffin su ce za su zauna su gudanar da mulki. To kai ka yi shekara 50 da ritaya, ka yi shekara 40 da ritaya, ka zo an kowa janyo ka an baka wani mukami, to me za ka yi? Ba abu za ka iya kenan. Saboda haka wannan kuwa za a yi wa matasa, shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yi wa matasa alƙawarin in ya yi term ɗaya matasa za a ba. To gashi an kuma
Ya yi zagaye na biyu.
Zagaye na biyu. Kuma gashi na sabon zubi ma ya kuma je tsohon, wanda ana ganin cewa shi ma kuɗin magani da wasu ma suna cewa ba Buhari ba ne. To haka shi ma wannan Tinubu, haka shi ma wannan Atiku.
To kana ganin cewa shi Janar Buhari shi ya tsaida tsohon koko zaɓe aka yi?
A to ai ka san su jam'iyyun kullum sun fi son samun kawo a cikin shugabanci, su kuma su riƙe jagora su ta jagoranci, sai abin a tattafka tafka. Saboda haka mu abin da muke da buƙata, mutanen Najeriya su farka daga baccin da suke, Su tabbatar sun ba da gudunmawar da aka kawo haɓakar cin tattalin arzikin ƙasa da ci gaban ƙasa da zaman lafiyar ƙasa. Saboda haka dole a tsaya a duba a ganin yadda yake a harkar tsaron nan, me ba a yi. In an ba ina kaiwa ga ma'aikatan, mutum ya gama aikin sojansa, ko ya gama aikin ɗan sandansa, ko ya gama aikin security, ko ya gama duk tsare-tsaren da aka gama da shi, ka ba da gudunmawarka, ka tafi ritaya, ba fansho, ba gratuity, ko kuma ana yanyanke maka abin da ake yanyankewa. Muna jin jami'an tsaro abin da suke kuka da a halin da suke ciki, amma ba a magance komai. Saboda haka dole a tsaya, mutum da ya gama aikinsa a bashi haƙƙinsa, ya san abin da zai yi. Amma ka koyi dabarun harbe-harbe da yaƙe-yaƙe da rigingimu da fatar da kashe wuta, kuma ka zo ka gama kuma ba a baka haƙƙinka ba. Saboda haka ko kuma an daddatsa maka haƙƙinka. Saboda haka ba ka amfana ba, ba ka amfana da komai ba.
Ikon Allah. To, Honorable Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Ɗanfas da ke birnin Kanon Dabo a nahiyar Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To, a Alhaji Muhammad Gambo, idan muka yi maganar tsaro, ya shafi dukkanin ilahirin ɗan Najeriya da kuma dukkanin wanda yake a cikin wannan duniya. Me ya kawo harkokin tsaro suka taɓarɓare musamman a wannan ƙasa?
Yawwa, abin da ya kawo taɓarɓarar tsaro talauci da rashin aikin yi da kuma rufe boda da aka yi. Don haka abu ukun nan inda kamar da muka ba da shawari da ba a aiwatar da su ba ko aka kawo gyara a harkar, za a tabbatar haka bata faru ba. Amma ba za a yi mutum ya zauna ya waye gari yana da iliminsa da tunaninsa da ƙarfinsa, a waye gari bai da ya gama digiri ɗinsa, ya gama, ba shi abin yi. Ba daidai ba ne. A gama hanyoyin jami'an tsaron ka, ka gama duk abin da ka tafi ritaya, kuma ba a samu abin da za a baka fanshon ka da gratuity ka, ina ganin akwai matsala. Saboda haka boda kuma rufe ta da aka yi, ana ganin an samu cigaba, cewa aka samu. Ita da aka rufe boda nan mai ta haifar? Ita ta haifar da kidnapping da tsare hanya da sace mutane da sauransu. Saboda haka talauci ba zai taɓa zama da zaman lafiya ba. Saboda haka ya kamata a tunanin rufe masana'antun nan da aka yi ba wata ajanda ba ce ta wasu mutane. Dole a fito a faɗa wa duniya, shugabanni gaskiya, a gaya duniya gaskiya. Rufe masana'anta ba ƙaramar illa ba ce. Kasuwanci ya tsaya ya durƙushe ba ƙaramar illa ba ce. Saboda haka lalle lalle shugabanni su tsaya su tunani mai kyau, su karɓi shawarwari masu inganci wanda za a ci gaba da ƙasar nan da kuma samo wa matasa abin yi. Harkar ilimi, yanzu ana wata 5 ko 6 jami'o'i na yajin aiki, an rasa hanyar kamo bakin zaren. Kuma gwamnati ta ƙi zama da shugabannin jami'o'in da ministocin ƙwadago ɗin da sauransu da ministan ilimin. Duk ya kamata a ce an zauna an samu bakin zaren. Amma an samu mafita. A zauna kawai a dinga ta faman shan shayi da teburin mai shayi ba za ta kai mu ko ina ba. Haka muna ganin kuma mun rufe bodan nan da aka yi, miliyoyin mutane suke a bakin bodojin nan, suke harkokin arzikinsu da dakonsu da leburanci da su abubuwansu. Aka waye gari aka tarwatsa su. To me za su yi? Dole su shiga matsaloli kuma su haifar da matsaloli. Don haka muna ganin shugabanni duk abin da su dinga shawara ta yadda za a kawo shawara da za a kawo wa al'umma ci gaba da kusanci da gwamnati da jama'a.
To, mun gode ƙwarai da gaske a Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi. Mu so mu ji a matsayinka na jigo musamman a wannan nahiya ko kuma wannan tarayya ta Najeriya. Za mu so mu ji wane shawarwari kake ba 'yan takara, musamman waɗanda suka shigo domin su ba da gudunmuwarsu a wannan ƙasa.
To, mu shawarwarinmu da muke ba wa 'yan Najeriya da 'yan takarkarinmu, su tabbatar da riƙe amana ita ce muhimmiyar da ya kamata su sa a gaba. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, ya ba shi daga cikin wani yanki na Ubangiji, domin amanar jama'a aka baka. Amma kuma ko da daɗe ko ba jima, kafin ka yi an yi, kuma kayan kayi kuma za a yi. Wanda ba a haifa ba ma za a haifa ya zo ya shugabancin nan. Ya kamata mutane su kula da shugabanci, Da amana yadda ya kamata su tafi da adalci a shugabancin da suke yi. Domin duk mutumin da aka ba shi shugabanci, ya kamata ba abin da ya kamata ya kula da shi da riƙe amana.
To, mun gode ƙwarai da gaske. A ganin cewa matasa ana so su yunƙuro cikin harkokin siyasa, kuma da yawa matasa wa'yansu ba sa kan muradinsu, ma'ana natsuwa ba ta zo masu ba, ko kuma ba sa gane inda aka ɓulla, ko suna tunanin ba za su iya kaiwa ba, ko kuma manya sun hana su su kai inda suke so. A matsayinku na masana, wannan kadi ta ina za a fara, ko kuma matashi ya za a yi ya kai turbar da za a dama da shi?
To, turba dai ai akwai dokar ƙasa da ta ware ko zaɓe za ka yi daga shekara 18 ne. To, har in ka kai 30 kuma ai shugabanci ya same ka. Ka zo 40, dole shugabanci ya same ka. Saboda haka a kwantar da hankalin matasa, a ba su ilimin ingantacce da tarbiyya da samar da ayyukan yi. Mun tabbatar kowa zai iya tashi da hankalinsa da kuma kishin ƙasarsa.
To, a nan ka yi magana cewa jami'o'i kusan wata 7 kenan ba sa gudanar da harkokinsu, musamman a makarantu, an tafi yajin aiki. To, a nan ya za matashi ya samu ilimi, ko kuma wata hanya ce ake so a samar da shi na gazawar ilimi?
To, abin da yake faruwa, manhajar ilimin ɗin ce da harkar ilimin ce. Shugabanni suna ganin cewa ba sa son matasa su amfana da ilimin nan saboda su irin amfanin da suka samu. Don haka ina ganin wannan hange da muke yi da shawara da muke bayarwa, duk wanda ya ga ya samu ilimin nan, ya amfana da ilimin nan, ya kamata ya tarbiyyantar da bayansa. In ka tarbiyyantar da bayanka, kai ma za a amfani, naka za su zo su amfana su ma. Saboda haka a gyara manhajar ilimin na ƙasar nan Najeriya. Mu koma technical da science da wanda ya kamata kowa daga firamare, kowa ya fito daga ilimin sa ya samu ilimin da aka koya kimiyya da fasaha da zai koyi kere-kere, sake-sake da dukkanin sana'o'i. Amma haka ilimin rubutu da karatu ba zai kai mu ga ko'ina ba. Haka dole a koma technical, a koma science da yadda ya kamata a fahimci ilimin technical ɗin nan shine abin da za mu kamata mu sa a gaba. Kowane da aka ci Japan da yaƙi da ta riƙa, ai ta koma ta riƙe technical. Duk makama, duk ƙere-ƙerenta, duk kayan ƙere-ƙeren duniya ba da mikiya da kimiyya ba wanda ya kai ƙarfin na Japan.
kimiyya ta
Yanzu ita kan China yadda yake take da yawan mutane, ba don ta riƙe masu technical da science ɗin da kimiyyar, ina za ta kai da mutanenta? To, mu dole mu dawo tunanin za mu canza harkar iliminmu domin matasan mu su zama mutane ƙwararru na gari, su amfani kansu, a amfani su ma. Ya canza manhajar ilimi.
To, idan aka biyo ta fuskar siyasa, matasa suna so su kai labari, ma'ana su sai fam ko su sai wani abu. To, akasari sai a sa harajin tikiti na takara sai ya fi ƙarfin matasa. Akasari matasa suna ƙorafin kuɗaɗen suna hannun dattawa, ba sa iya sayan abin da aka tsaga domin su taka rawarsu. To, a wannan turba ina mafita?
Mafita haɗin kai. Duk al'ummar da za ta haɗa kanta za ta cimma burin da ta sa gaba. Su matasa su haɗa ƙarfi da ƙarfe da mata da maza su tabbatar sun ƙwaci kansu da kansu. Duba yanzu inda nake ganin tsofaffi sun jefa ƙasa cikin wani hali, duk talauci nan da rashin aikin da gangan aka ƙago shi, musamman na arewa. Dole ka ga muna baƙin ciki da abin da ya shafi arewa nan. Saboda irin talauci da rashin aikin yi da rufe masana'antun mu da aka yi duk a arewa ne. Duk masana'antun na irin su Cala, irin su Sharaɗa, irin su Bompai, irin su masana'antunmu da Kaduna da abin da ya shafi duk kamfanonukanmu. Yau duk kashi 100, kashi 95 sun koma Ibadan, Ogun, Osun, Lagos da sauran irin Port Harcourt da sauransu. Aba ɗin nan. Hatta yanzu kantin Kwari ma gaba ɗaya ta koma Aba. Duk ɗan Kwari ba inda zai so kayan ba China ba sai Aba, sai India da sauransu. To.
To da duk ba wani ɗan Kwari ko ɗan Kano ko ɗan Arewa ko ɗan Najeriya da ya damu da kayan China. Amma da aka ƙaƙaba mana aka rufe masana'antun nan, mai aka koma? Ko sai aka koma China. Don da aka koma China nan, tunanin mutanen Igbo suka yi tunanin ya kamata ma su kawo canji, suka tabbatar da cewa sun haɓaka Aba. Duk ɗan textile ɗin da ake arewa Najeriya, Aba suka tafiya su siyo kayan su. Kayan su ba in an odar su ba ka wani ɗan kasuwa da zai sa odar su a wani wajen. Saboda haka dole mu ma mu tashi, shugabanninmu su nemi shawarwari da 'yan kasuwa da yadda za a samo da mutane aikin da yadda za a buɗe masana'antunmu. Za a yi duk sati sai mun je Kaduna sau biyu sau uku. Duk sati sai mun je Aba da Asaba ɗin ma yanzu. To amma yanzu gashi kana kallo, yanzu abu ya riga ya zama abin da ya zama. Yaƙi ya ci mu na tattalin arzikin ƙasa. Yaƙi ya ci mu na rashin aikin yi. Saboda haka kuma shugabannin ba sa tunanin abin da ke faruwa. Kama a ilimi an ban mu koma baya. Firamare za ka je ka ganta ta zama kufai. In ka je sakandare ga ta ta zama wani, jami'a ma gashi an rufe, ana ta rigima. To ya za a yi a ce ba a tunanin da za a kawo ci gaban matasa da mata?
To za mu so mu ji irin jan kunnen da kuke ma al'umma, musamman na wannan ƙasa ta Najeriya. Idan aka ƙi ji, aka ƙi gani, aka koma a gidan jiya, a matsayin yadda jami'o'i ba sa karatu kuma abubuwa sun hayayyafa musamman a wannan ƙasa, wane babi za a koma?
Sai a koma sai ai an shiga cikin wani mawuyacin hali kenan. A yanzu ma ga halin da ake ciki, wannan tana kuma ci gaba da haka. Saboda haka ba ma fatan wannan abu ya faru. Muna fatan Allah ya kawo maslaha ta yadda matasanmu za su samu abin yi da kuma samar da aikin yi. Da kuma shugabannin matasa su jajirce. A yanzu da yawa akwai matasa a majalisar tarayya da majalisar dokoki. Amma saboda haka ƙaƙaba musu kundin tsarin mulkin da aka yi shi yake hana su tasiri, da kuma jari hujja da talauci aka jeho mana shi yake hana matasa tasiri, ake siyasar kuɗi da ta darba da ta banga. Duk ita ta kawo wa siyasar kashe kuɗi da samun kuɗi. In ba ka da kuɗi za ka ji mutum an so ya raba motoci, ya raba babura, ya raba kekuna, ya raba keken ɗinki. An rasa abin da za a yi a kawo wa ward ko mazaɓa ko local government abin da zai kawo musu ci gaba. Kamar ɗan majalisar tarayya a local government ɗinsa na mazaɓunsa, me babu, makarantu nawa ne babu, makarantu nawa ne ya kamata a gyara, harkar lafiya guda nawa ne asibitocin nan a ƙara, a samar da kasuwanci a wajen. Duk irin wannan mutanen kudu suke yi. Amma mu 'yan arewa sai dai a raba mana kuɗi, a raba mana babura, a raba mana motoci, bai dace ba.
A ja ra'ayin mutane.
A ja ra'ayin mutane. A raba kuɗi, in an baka 100,000 ko 10,000 ko 5,000, me za ka yi da su? Ita kanta gwamnatin tarayya kuskure take na ana a raba mata 100,000, 5,000, dubu nawa, ba shi ne mafita ba. Mafita tunanin da za a yi a ga a shuka maka ƙwaƙwalwa mai amfani wanda za ka mori kanka a more ka ma. Amma muddin za a ci gaba da baka kuɗi ana jinkirin tunaninka, kana zama makaho, kurma, ba daidai ba ne. Don haka ya kamata a tsaya a duba harkar rayuwar matasan nan. In muka tafi a haka, to ba a haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka kar mu zo muna ginin toka, mu zo muna ginin siminti da bulo da yashi, amma muddin aka ce za a ci gaba da gini da toka, to abubuwa ba inda za mu je. Saboda haka matasa abun horo ne, matasa abun tarbiyyantarwa ne. Saboda gaba an matashi ya taso ba ilimi, ba a san inda zai shiga ba. Saboda haka dole a tabbatar da cewa an gyara harkar ilimin nan, an gyara harkar lafiya, an gyara harkar masana'antu da kasuwanci. Duk mu ba ga kasuwanci muka koya ba. Inda ba a koya mana ba, ina za mu shiga?
Tabbas.
Saboda haka mutum duk abin da za ka yi, ka tabbatar kana tunanin da za ka kawo wa ƙasarka ci gaba, za ka ba kanka da al'umma na maƙotanka gaba domin a samu amfanar ka da amfanar da ka amfanar ɗin.
Masha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Muhammad Gambo Abdullahi Danfas, wanda ke birnin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, ga kuma Honorable Alhaji Muhammad Gambo ya ɗauko nasibi ko kuma ya ɗauko baiti wanda ya kamata 'yan Najeriya su natsu su ji ina aka dosa, sannan kuma mu so mu ji irin alƙiblar da aka dosa. To masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma babban baƙonmu, muna godiya.
Wani ma na gode.
To masu kallon mu.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan